أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri zai zo muku na hasken rayuwa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Barkanku da wannan lokaci.
Sannu, Malam Muhammad.
Da fatan kun zo wannan zaure lafiya.
Lafiya lau, Malam Muhammad.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma insha Allahu ta'ala kafin ya zama mun shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, za mu yi amfani da wannan dama domin mu miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya game da abin da ya faru a cikin wa'innan 'yan kwanaki na wato hatsari na jirgin sama da shugaban ƙasa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya samu da shi da abokan tafiyarsa. Muna miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah Ubangiji kuma ya sa aljanna ce makomarsu. To insha Allahu ta'ala kafin mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, insha Allahu za mu je ɗan hutu na fasil kaɗan. Idan muka dawo kuma sai ya zama mun shiga cikin wannan shirin namu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. To akramakumullah, mun sake dawowa a inda za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Muhammad, kamar yadda kuka ambata a cikin shi wannan shiri, wato ilimi hasken rayuwa, mun kasance muna tattaunawa akan maudu'in da ya shafi almasadar tashri, wanda a zamanmakin da suka gabata mun ɗan ambaci abubuwa waɗanda suka shafi ɓangaren shimfiɗa ko kuma muƙaddima, wanda a zaman da ya gabata mun tsaya a daidai gaɓar da ya kasance an ambaci dalilai guda biyar a taƙaice waɗanda suka kasance dalilai wanda suka sa hukunce-hukunce na shari'a a cikin mas'aloli daban-daban, sawa'un ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, ba su kasance a bayyana ba wa'annan hukunce-hukunce ɗin a bisa wa'annan mas'aloli ɗin, wanda da sun kasance a bayyane to zai kasance a gurin kowa, bi ma'ana a gurin dukkanin mutane, ya kasance abu mai sauƙi gurin ya kasance ya shakhasa hukunci akan kowace mas'ala wadda yake so ya yi ƙoƙarin ya sauke wazifar da ta hau kansa a dangane da wannan mas'ala ɗin na abin da Allah ya ɗora masa bayan ya yi imani da makamantan ire-iren wannan wanda bayani ya gabata. Amma sai ya kasance bisa dalilin da ya sa mas'aloli ɗin ba su kasance a bayyana ba akan kowace mas'ala, sai ya kasance waɗanda Allah ya ɗora wa taklifi, wato mukallafai waɗanda suka kai sunna taklif kenan, shekaru na taklifi, mas'aloli ɗin ko kuma hukuncin mas'aloli ɗin baya kasance musu a bayyane sakamakon waɗannan dalilai guda biyar ɗin da muka ambata, ta yadda zai kasance sun iya tahdidul mawqif shar'i ko kuma mawqifil amali, ta yadda za su iya gane cewar me ya hau kansu a gurin aiki na yi ko na hani a mahanga ta shari'a akan wannan mas'ala ɗin da suke ƙoƙarin ya kasance sun aikata ko kuma sun ƙi barin sun bar aikatawa domin ya kasance sun sauke wazifarsu, wanda hakan ya kasance ya zama dalili na a yi dirasa mai faɗi, mai tsayi, mai zurfi domin fito da waɗannan hukunce-hukunce na mas'aloli, sawa'un ɓangaren ibada ne ko kuma ɓangaren mu'amala ne.
Wanda suke sun ɓuya ɗin.
Na'am, wanda ya kasance Na'am, wanda muka ambaci dalilai ɗin guda biyar tare da bayani a taƙaice, wanda kuma ba wai sun taƙaito kawai akan waɗannan biyar ɗin ba ne.
ga mukallafai ba.
A'a, waɗannan biyar ɗin sun kasance kamar waɗansu umda ne, kamar waɗansu su ne jigo waɗanda ya kasance sun zama dalilin da ya sa hukunce-hukunce a mas'aloli daban-daban ba su kasance a bayyana ba, ta yadda zai kasance mutane sun fahimce su har sun iya aikata su.
Ta yadda kowa zai iya gane cewa me ya kamata ya yi, me wazifar shi a kowane lokaci,
kuma a cikin kowace mas'ala.
Yana buƙatar dole sai ya Komawa malami ko wani abu dai mai kama da haka kenan.
Ahsantum. Bisa wannan dalilai din sai kasance ya wajabta a samar da wani ilimi wanda zai ɗauki wannan nauyi din fitar da hukunce-hukunce, ta yadda zai kasance kowace matsala an sama mata hukunci, ta yadda su waɗannan wanda takalifi ya hau kansu, mutane, al'umma kenan, lokacin da suke son su gane hukuncin wannan matsala din gurin yi ko bari, sai su dawo ga wannan hukunci din da wannan ilimi din ya fitar. Amma bisa akan asasin dalili da hujja. Wannan ilimi ne wannan shine muka ambaci cewar shine ilmul fiqh. Waye yake tashi da wannan aiki din? Shine muka ce faqihi, wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai wanda mun yi bayanin sa daidai gwargwado da irin nau'i na aiki din da yake tashi da shi akan asasin dalili da hujja, ba a bisa ra'ayi ko kuma ya gani ane ba ko kuma wani abu makamancin haka, wanda muka kai ga wa'insu natijoji akan wa'insu nukuɗoɗi guda uku, su ma muka ambace su a wancan zama din. Wanda wannan aiki din gabaki ɗaya wanda ya kasance ana samarwa ta hanyar ilimi na fiƙihu, wanda yake tashi da wannan aiki din kuma ake kiransa da faqihi, shine malamai suke kiransa da menene? Amaliyatul istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Aiki na istinbati, na fitarwa na menene? Fitar da hukunce-hukunce na shari'a. Wannan aiki din da ake yi a ilmin fiqh da kuma faqihi yake tashi da shi, shi ake kira wannan aiki din, shine malaman usul ko kuma malaman fiqh suke kiransa da menene?
Na'am.
Amaliyatul istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Don haka shi ilmul fiqh ta'arifinsa, inda za a tambaye mu a ce to me ake nufi da ilmul fiqh, a cikin ibarori guda biyu zuwa uku ko kuma a cikin jimloli, za mu iya cewa shine ilmul istinbat, shine ilimi na istinbati, na istikhraj.
Na'am.
Na me za a fitar? Al-ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a.
Na'am. Na'am. Ilimin fitar da hukunce-hukuncen shari'a kenan.
Don haka Ahsantum, na shari'a. Da wata ibara din malamai suka ce ilmu amaliyatul istinbat, ilimi na aikin fitar da hukunce-hukunce, na aikin fitarwa, istinbati.
Na'am.
Istinbati ɗin nan yana komawa zuwa menene? Ahkamun shari'a.
Na'am, akramakumullah.
Zuwa nan guri din za mu ga cewar akwai nukuɗoɗi guda uku da ya kamata mu ambata wanda zai kasance mun fi gane bambanci tsakanin ilmul usul da ilmul fiqh da kuma ahkam.
Na'am.
Wannan kowanne yana da bambanci, kowanne yana da bambancinsa, kuma kowanne yana da, dukkansu suna da alaƙa da juna, kuma kowanne akwai hanyar da ake bi gurin ya kasance an san shi, an iya kaiwa gare shi har ya kasance an iya aikata shi domin a kai ga natija ta gaba.
Na'am. Kenan duk suna da bambanci kenan malam. Mhm. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Lokacin da ya kasance abin nan mutane suna da buƙatuwar sanin hukunce-hukunce, to domin ya kasance sun san hukuncin wannan ya za a yi su aikata shi, na'am, sun san hukuncin wannan ya za a yi su bar shi, wannan hukunci ɗin na yi da bari,
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm. Don su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mm. Mm.
umarni da hani, shi ake kira da menene?
Na'am.
Al-ahkamu shar'iyya ko kuma hukunci na shari'a.
Na'am. Mhm.
Lokacin da ya kasance ana so a fitar da wannan hukunci ɗin, ana komawa ne ga ilmul fiqh, wanda shi wannan ilmul fiqh ɗin zai koma cikin ruwayoyi, zai koma cikin ahadith, zai koma cikin abin nan nusus na shari'a kamar kitabu was sunna da sauran qawaid da shurut da quyud na shari'a wanda ta tanadar ta yadda ake istinbat al-hukumin shari'i, zai koma sai ya kasance ya fitar da wannan hukunci ɗin.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am, akramakumullah.
Don haka wannan aiki ɗin wa yake tashi, a ina ake tashi da shi?
Mm.
A cikin ilmul fiqh. Wa yake tashi da shi? Shine faqihi. Kaga daga nan guri ɗin za mu gane cewar hukunce-hukuncen da muke gani a cikin rasa'il na amaliya shine littattafai wanda ake tanadar da su domin a fitar da hukunce-hukunce.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Wanda faƙihai suke rubutawa.
Wannan ba, na'am, wanda faqihai suke rubuta, wannan ba shine fiqh ba, wannan ahkam ne.
Na'am. Mm.
Shi yasa ma malamai ɗin suke kiransa da menene?
Na'am.
Al-ahkamu shar'iyya, ko kuma risalatul, ko kuma suna kiranta da risala ta risala amaliya, ko kuma ahkam da makamantan irin.
Mhm. Mm. Risala amaliya akan ko ahkam wani lokacin ma za ka ji suna kiranta. Mm.
Saboda menene?
Mm.
Hukuncin aka fitar kawai, yanzu me ya rage?
Mm.
Aikatawa za a yi.
Na'am.
Amma lokacin da ake cikin ilimi na fiqhu, a nan gurin ba marhala aiki ba ne.
Mm. Mm. Wato wannan risala ɗin malam kenan daga baya dai akwai wani aiki da aka yi kafin a samar da wannan kenan.
Yawwa, aiki din, ahsantum,
Ba haka ba kawai ta zo ne haka kawai ba. Akwai wani abu da aka yi, wani aiki da aka yi kafin a kai ga samar da wannan natija ɗin.
kafin a kai ga wannan natija din.
Shi kuma lokacin da ya kasance ana so a fitar da wannan hukunce-hukunce din, to shine a nan kuma daur ɗin fiqihu da faqihi yake zuwa ya tashi da wani aiki da zai kai ga wannan natijar ta samar da wannan hukunce-hukunce din ko kuma ahkam din.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am akramakumullah.
Wannan marhala ta biyu kenan. Marhala ta uku ta sama ta ƙarshe ita ce ta marhala ta wadda ake kira da ilmul usul.
Na'am akramakumullah.
Shi kuma ilmul usul, kamar yadda za mu ba da bayaninsa a nan gaba tare da ba da misalsalai, ta yadda shi ne wani ilimi ne wanda faƙihi yake amfani da shi domin ya kasance masa wata wasila ko kuma wata wasiƙa ta yadda zai iya amfani da wannan ilimi ɗin da dukkan abin da ilimin ya zo da shi a cikin ilmul fiqh domin ya iya fitar da wannan hukunce-hukuncen da mukallafi yake nema ya sani domin ya kasance ya aikata gurin aikatawa, gurin bari kuma ya kasance ya bari.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am.
Kaga izuwa nan guri din za mu ga cewar wa'insu abubuwa ne, wa'insu ulum ne wa'inda ya kasance suke da alaka da juna, amma zai kasance kowanne akwai inda ake yin sa.
Na'am. Kamar suna shiga juna kenan za a iya cewa.
Na'am, suna shiga juna, amma kowanne akwai inda ake yin sa da kuma wanda yake yin sa da kuma natijar da ake kaiwa gare ta.
Na'am. Na'am.
Idan muka dawo cikin bahasinmu, bayan mun san cewar yanzu mukallafi yana da buƙatuwar sanin ahkam, hukunce-hukunce, domin ya kasance ya tashi da wani aiki ko kuma ya bar wani aiki wanda ya kasance shari'a ta umarce shi ko kuma ta hana shi.
Na'am akramakumullah.
Wannan aiki din, wannan hukunce-hukunce din, wa zai tashi da shi? A ina ke samun sa? A cikin ilmul fiqh.
Na'am.
Wa ke tashi da shi? Shine faqihi. To abin tambaya da za ta zo nan gaba shine cewar wace hanya faqihi yake bi a cikin ilmul fiqh ɗin nan domin ya kasance ya bi, ya yi amfani da waɗannan hanyoyi din gurin samar da wannan hukunce-hukunce din da ya kasance mukallafi yana neman su, yake da buƙatar su gurin yi ko kuma gurin bari.
Na'am akramakumullah. Yake da buƙatar su. Na'am. Na'am. Na'am.
A taƙaice akwai hanyoyi guda biyu da yake bi. Ɗaya wadda ita ce ake kira da al'adillatul muhriza.
Na'am.
Ta farko kenan. Ta biyu ita ce al-usulul amaliyya.
Na'am.
Wayannan hanyoyi guda biyu ɗin me ake nufi da su?
Na'am akramakumullah.
A taƙaice in aka ce al'adillatul muhriza, waɗansu dalilai ne, waɗansu hanyoyi ne wanda ya kasance shari'a ta ambaci yanda hukuncin yake.
Na'am akramakumullah.
Kawai sai dai ya kasance me ya rage yanzu? Aikatawa. Wayannan zai kasance misali ita wannan ta taƙaice hukunce-hukunce ɗin, ta bayyanar da hukunce-hukunce ɗin, yanzu abin da ya rage aikatawa za a
Su waɗannan hanyoyin guda biyu kenan.
yi. Na'am, ita a cikin abin da ya shafi al'adillatul muhriza.
Na'am.
Ta yaya?
Na'am, na'am.
Ta yadda zai kasance idan muka duba kamar za mu ga a cikin alkitabu wa sunna, alƙur'ani da sunna da ruwayoyi kenan, za mu ga cewar bakam da yawa akwai hukunce-hukuncen na waɗansu mas'aloli waɗanda suka hau kan mutane, za ga an bayyana su.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am.
Kawai me ya rage? Aikatawa za a yi. Za a bayyana kulliya ɗinsu, za a bayyana juz'iyyat ɗinsu, za a bayyana furo ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Dukkan abin da ya shafe su za ka ga an bayyana su, ko da ya kasance ita a cikin kitab, a cikin alƙur'ani bai zo ba da sura ta gaba ɗaya, bai a bayyana hukunci ɗin ba da sura na gaba ɗaya, amma za ka ga idan ka dawo cikin ruwayoyi za ka ga tafasil ɗin yadda za ka tashi da wancan hukuncin mas'alar da ya zo a cikin alƙur'ani da sura ta gaba ɗaya, ai da shakali.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am. Za ga abin ya bayyana dai sosai.
Na'am, tun da shi alƙur'ani yana zuwa da menene? Kulliyat ya fi zuwa da su. Na'am, a waɗansu lokuta ɗin zaka ga cewar ya zo da kulliyat da juz'iyat har da furu gabaki ɗaya, amma wannan su suka fi ƙaranci.
Na'am. Na'am.
Don haka mafi yawanci yana zuwa da kulliyat ne, hukunci na gaba ɗaya, amma juz'iyat da tafasil ɗinsa zai kasance ya bawa ruwaya ne. To idan ya kasance an samu wannan gabaki ɗaya, abin da ya shafi kulliyat da juz'iyat da furo, sawa'un a cikin alƙur'ani ne gaba ɗaya ko kuma a cikin sunna ne gaba ɗaya, ko kuma kulliyat ce ta zo a cikin alƙur'ani, furo da abin da ya shafi juz'iyat suka zo a cikin sunna, to wannan gabaki ɗaya za a kira da menene?
Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Al'adillatul muhriza. Ta yadda zai kasance yanzu za a wadatu da wannan hukuncin da ya zo na kulli da furo ɗinsa da juz'iyat ɗinsa, sai ya kasance kawai abin da ya marhala ta gaba shine ya kasance an yi aiki da wannan hukunci ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan a taƙaice shi ake kira da menene? Al'adillatul muhriza.
Na'am akramakumullah.
Idan ya kasance, amma kuma me ake nufi da menene al'usulul amaliyya?
Na'am akramakumullah.
Shine lokacin da ya kasance ba a iya samun Hukunci na wata mas'ala ba a cikin abin da ya shafi kitabu was sunna ba.
Na'am. Akan iya samun haka kenan malam.
Na'am, ana iya samun haka, ko kuma ya kasance an samu hukunci ɗin.
Babu a Qur'ani ko kuma a hadisi.
Na'am, ko kuma ya kasance an samu hukunci din, amma ya kasance hukunci din kulli ne, babu juz'iyyat ɗinsa, ta yadda zai kasance yanzu an samu guri ya kasance akwai shakku, akwai taraddudi, akwai rashin sanin ainihin hukunci din. To a nan guri din sai kasance an dawo menene? Al-usulul amaliyya, wanda wannan usulul amaliyya din waɗansu ƙa'idoji ne da waɗansu ƙuyud da wasu shurut wanda ya kasance shari'a ta tabbatar da su, ta yanda kuma ta ba da damar za a iya amfani da su wurin tahdidul mawqif amali, ta yadda za a iya gano yanzu wannan me ya hau kan a wannan matsala din, me ya hau kan mukallafi na cewa me ya wajaba a kansa gurin yi, ko kuma ya kasance gurin yi ya zai yi ya yi, gurin bari kuma ya zai ya kasance ya bari.
Me ya wajaba a kan shi, menene bai wajaba a kan shi ba wajen bari.
Akwai wata nukuta da kuka ambata na cewar akwai wata mas'ala kenan da ba za a iya samun hukuncinta a cikin kitabu wa sunna ba.
Na'am, akramakumullah.
A nan guri din abin da ake nufi da cewar ba za a iya samu ba, da ma'anar cewar gundarin hukuncin wannan mas'ala din bi ma hiya hiya babu ita a zahirin Alƙur'ani, a cikin shi abin da ya shafi Alƙur'ani din.
Na'am, Bata bayyana a Alƙur'ani ba ga mutane.
Na'am, ba ana nufin cewar babu akwai wata mas'ala da ta shafi dan adam ko kuma mukallafi da ba za a iya kasance da za ta kasance babu ita Alƙur'ani ba, ba da wannan ma'anar ba, Ko kuma a cikin sunna.
Babu ita ko kuma a cikin sunna ba misali.
A'a, ita mas'alar in ta zo bi ma hiya hiya, in ka kalle ta, ka kalli Alƙur'ani, ka ɗora ta akan ma'ayir na Ƙur'ani a zahirinsa, ba za ka iya fitar da wannan hukunci din ba.
Ba za ka iya fitarwa.
Na'am, amma idan
Abin da zai zama kamar dai akwai duhu a cikinsa, babu, bai bayyana ba.
Bai bayyana ba. Amma idan ya kasance an koma cikin ƙawa'id ko kuma waɗansu anasir waɗanda ya kasance shi Alƙur'ani ɗin ya tabbatar da su, ko kuma ita ruwaya ɗin ta tabbatar da su, to a nan guri ɗin za a iya fitar da menene hukunce-hukuncen wannan mas'aloli ɗin.
Hukuncin bai bayyana ba misali. Wasu ka'idoji kenan misali, na'am.
Na'am. Wannan nukuta ta farko. Nukuta ta biyu cewar akwai mas'aloli ɗin da malaman fiqh suke kiransu da masailul mustahdatha. Bi ma'ana maza waɗansu mas'aloli ne waɗanda yanzu suke faruwa. Lokacin da ya kasance an samar da wannan masadirar tashri, lokacin, na'am, lokacin saukar wahayi har izuwa isar da wahayi ɗin da aikata shi da koyar da shi da menene da imtithal ɗinsa lokacin fiyayyen halitta har gangarowa zuwa lokacin a'imma, sai kasance wannan masail ɗin babu su, balantana ya kasance an ɗarraha su, an gabatar da su ga fiyayyen halitta ko a'imma, balantana a san hukuncin su har ya kasance an matsala wannan hukunci ɗin.
Lokacin saukar wahayi. Da lokacin a'imma alaihimus salam.
Amma yanzu sai ya kasance yanzu sun samu wa'annan hukunce hukunce.
Misali kamar irin kuɗaɗe na intanet da ake magana akai misali.
Misali, ko ire-iren wa'annan, ko kuma irin abin da ya shafi ma harkar banki, duka suna cewa suna cikin masail mustahdatha, ko kuma abin da ya shafi wa'ansu al'amura na rayuwar mutane yau da kullum, abin da ya shafi ma'aurata, wa'ansu zaka ga Na'am, zaka ga wa'ansu abubuwa suna fitowa, wa'ansu juz'iyat.
Ko harkar banki, na'am. Ko harkar lafiya da sauransu. Na'am, sababbin abubuwa ne wanda a da babu su.
Sababbin abubuwa. Babu su. Kuma idan ka ɗauke su Ahsantu.
In ka ɗauki shekara 200 ma babu su, ballantana kuma ka ce ka tafi shekara 1000.
Kuma idan ka ɗauke su ka ɗora su akan zahirin ruwaya ko zahirin Alƙur'ani, za ka ga cewar ba za ka iya samun wannan hukunci ɗin ba.
babu su.
Amma idan ya kasance ka mai da su kan waɗansu ƙa'idoji waɗanda ya kasance shari'a ta zo da su ko kuma ta same su amma ta yi taswib ɗinsu, ta tabbatar da su, ta yi imza ɗinsu, za a iya fitar da hukuncin wannan matsaloli ɗin a ciki. To a irin wannan marhala ɗin, tunda kaga cewar babu ita a zahirin Alƙur'ani, babu ita a zahirin ruwaya, ko kuma ruwaya ko Alƙur'ani ba su zo da hukunci ɗin ba da sura na'am, na kulli, ko kuma ya kasance da akwai juz'iyat na ko furu ɗinta.
Ta yadda zai zama ya bayyana, ya zama ƙarara.
To a irin wannan marhala ɗin sai ya kasance shi faqihi ya ɗau hanya ta biyu, wadda ita ke ake kira da menene? Al-usulul amaliyya, wanda ita wannan usulul amaliyya ɗin a cikin ta gabaki ɗaya ake samun irin waɗannan mas'aloli ɗin da ya kasance hukuncin su a zahiri bai bayyana a cikin abin da ya shafi alkitabu was sunna ba. Wannan nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku shine cewar bambanci tsakanin wannan al'adillatul muhraza da usulul amaliya shine cewar Ana fara gabatar da al'usulul amaliya, ana fara gabatar da adillatul muhraza ne gurin neman hukuncin wata mas'ala. Idan ya kasance ba a same ta ba a cikin al'usulul amaliya, afwan, a cikin al'adillatul muhraza, sai a dawo cikin usulul amaliya. Don haka zai kasance tsakanin su, ko kuma nisbar da take tsakanin adillatul muhraza da usulul amaliya, zai kasance nisba ce tuliyya. Da bi ma'ana ma Ba aradiyya ba ce, ba suna yin daidaito ba ne ta inda mutum zai kasance in ya ga dama ya amfani da wannan ko kuma ya fara da wannan, in ya ga dama ya fara da wannan.
Kamar ya kenan ma? Ba kai da kai suke ba.
Ba kai da kai da suke ba. Suna da toliya ne ta yadda sai an fara gabatar da al'adillatul muhraza wadda ta kasance ta shafi kitabu was sunna. Idan ba a samu hukunci na zahiri ba, na kulli ba, ko kuma abin da ya shafi kulli da juz'iyya da furu ba a cikin wannan abin da ya shafi alkitabu was sunna, sai a dawo akan abin da ya shafi menene? Al'usulul amaliya a marhala ko kuma a martaba ta biyu.
Biyu, na'am.
Wannan bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu shine cewar babu wata mas'ala da ba za a same ta a abin da ya shafi usulul amaliya ba, amma za a iya rashin samunta a cikin abin da ya shafi al'adillatul muharrasa, wanda muka bayani kamar yadda ya gabata. Rashin samunta ko kuma ambatin cewar ba za a same ta ba a cikin abin da ya shafi adillatul muharrasa ba da ma'anar cewar babu ita ba, a'a, da ma'anar cewar adillatul muhraza, abin da ya shafi kitabu wa sunna, bai zo da a zahirinsa, bai zo da Bai bayyana da wannan hukuncin ba, la bi sura kulliya ko kuma juz'iyya ko furu ba, bai zo da wannan hukunci din ba.
bayyana ƙarara ba.
Misali, za mu ga cewar kamar yadda kuka ambata wannan misali din, misalin abin da ya shafi kuɗi ko crypto ko banki Ko wani abu makamancin haka, ko abin da ya shafi ya za a yi in ka kai banki, wa'yansu masail na banki, juz'iyyat, ko kuma abin da ya shafi mu'amala, za ka ga cewar abin da ya shafi juz'iyyat ɗinta.
Kuɗin intanet misali, banki haka misali.
Idan ka ɗauki wannan hukunci ɗin ka ce yanzu kana so kai istinbadin sa akan abin da ya shafi kitabu was sunna, ba za ka same shi ba, saboda bai menene zahirin wannan mas'ala ɗin, umda ɗin wannan mas'ala ɗin, babu hukuncinta a zahirin abin da ya shafi menene? Alqur'ani. Na'am, idan aka bi waɗansu ƙawa'id wanda ya kasance kitabu wa sunna sun tabbatar da shi, kuma sun tabbatar da za a iya amfani da shi, kuma sun yi bayani ta hanyar sunna cewar ga kaifiyar da ya kamata za a bi a yi amfani da wannan ƙawa'id ɗin gurin istinbatul hukumar shar'i, to wannan masail ɗin kowace iri ce za a same ta menene a cikin wannan mas'aloli ɗin ko kuma wannan ƙawa'id ɗin. Wa'inda wannan ƙawa'id ɗin su kuma a ina suke zuwa? Suna zuwa abin da ya shafi menene? Usulul amaliya ne.
Usulul amali.
Don haka kaga kenan idan aka ce babu a cikin adillatul muhraza, ba ana nufin cewar babu bi ma'ana cewar babu gaba ɗaya ba.
Sam babu bane.
A'a, babu a matsayin mustawa zahirin kitabu was sunna. Ta yadda idan Ahsantum.
Abin da nassi ya zo da shi a zahiri babu.
Wanda in za abin mu ba da misali ne, za ka ga cewar idan muka koma cikin kitabu was sunna a zahirinsa, za ka ga cewar akwai waɗansu mas'aloli da ya faɗi menene kulliyat ɗinsu, kamar abin da ya shafi sallah, ya ce ya wajabta a yi sallah, kamar abin da ya shafi tahara, in za ku yi sallah za ku yi sallah ku yi tsarki ko wani abu makamancin haka.
Akramakumullah.
Abin da ya shafi taimama, ya kawo hukuncin kulliya din wannan hukunci din. Abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi waɗansu mas'aloli, za ka cewar ya kawo kulliyat ɗinsu. Kaga a Dunkulensu ya kawo su.
Ma'ana a dunkule kenan yake kawo.
Sannan kuma ana neman tafasil ɗinsu, za ka ga cewar in aka koma ga sunna, za ka ga an samu tafasil ɗin yadda za a yi su.
Za a ce to ga yadda ake alwala misali, ga yadda ake zakka, ga yadda ake aikin hajji duka.
Ahsantum, da lokaci duka Ana yin wannan. Sai ka zai yi bayani a sunna, za ta yi bayani cewar ga lokaci, ga kaifiya, ga inda za a yi, ga kaifiyar da za a yi da makamantar irin wannan. Kaga wannan abin da ya shafi menene? Adillatul muharrara, cewar menene ga hukuncin da sura kulli da kuma juz'iyat ɗinsa da furu ɗinsa. Sawa'un wannan kulliya ɗin da juz'iyat da furu sun tabbata sun zo ga baki ɗayansu a cikin abin da ya shafi Alkur'ani ne, ko kuma a'a, kulliya ɗin ce kawai ta zo a cikin abin da ya shafi Alkur'ani, juz'iyat da furu sun shafi abin da ya shafi sunna ne, ko kuma ma balma kawai kulliya ɗin da juz'iyya ɗin da furu ɗin duka sun zo abin da ya shafi sunna ne. Wannan ɓangare ɗin kenan. Amma idan muka ɗauki waɗansu masail ɗin wanda za ka ga cewar a wayannan ayyam ɗin nan muna amfani da su, za ka ga cewar da kulliya ɗin da juz'iyyat ɗin da furu ɗin gabaki ɗaya babu su a cikin abin da ya shafi kitabu was sunna. Amma hakan baya hana wannan Shi ake nufi da cewar babu su a cikin adullatul muhraza, bi ma'ana maza babu su a zahirin kitabu was sunna. Amma idan ya kasance aka ɗauki waɗansu ƙawa'id waɗanda ya kasance kitabu was sunna sun tabbatar da su, sun yi imdaɗin su, to a waɗannan ƙawa'id ɗin wanda suke zuwa a marhala ta abin da ya shafi al-usulul amaliyya, za a iya istinbatin wannan hukunci ɗin, waɗannan masail ɗin, sawa'un sun kasance a zamanin fiyayyen halitta ne ko kuma har izuwa wannan zamani ɗin, ko kuma a'a ba su ma kasance a wancan zamani ɗin ba, balantana ya kasance an ɗarraha su ga fiyayyen halitta ko a imma, ko kuma ya kasance ba har ma ya kasance an iya sanin hukuncin su kuma an iya koyar da mutane sun aikata su. A'a, a wannan zamanin ne ya kasance sun zo, su ne cikin masailin da ake cewa almasailul mustahdatha sun zo. To zai kasance a cikin wayannan qawaid din wanda suke zuwa a cikin usulul amaliya, wanda ya kasance sun wayannan qawaid din sun tabbatu ta babi na shari'a, bi ma'ana daga kitabu was sunna, cewar za a iya amfani da su da kuma yadda za a yi amfani da su. To daga cikin wayannan qawaid din za a iya fitar da hukunci na shari'a akan wayannan masail din mustahdatha. Don haka natijar da zamu kai gare ta, babu wata mas'ala idan aka rasa ta da waccan ma'anar rashi din a zahirin alkitabu was sunna, to babu wata mas'ala da kuma ba za a iya samunta a cikin usulul amaliya ba.
Na'am akramakum.
Wannan shine zamu iya cewa bambanci da yake tsakanin, ko kuma nuktoti guda biyu da suke nuna mana bambanci tsakanin menene al'adullatul muhraza da usulul amaliya, wanda ya kasance faqihi yana amfani da su gurin istinbatul hukum shar'i, ai gurin menene tahdidul mawqif al-amali, ai gurin ya kasance ya fitar da hukunci domin ya ta kasance wannan matsalar da mukallafi yake neman ya sanya zai da ita gurin yi ko gurin aikatawa, sai ya fitar masa da wannan hukunci din. Wanda idan muka duba za mu ga cewar in babun abin mu ba da misali ne, za mu ga cewar abin da ya shafi al'adullatul muhriza, za ga cewar kamar yadda muka ambata akwai musalsalai da dama wanda suka fitar da menene suka zo a cikin kitabu suna, wanda suke bayar da bayanin hukunce-hukunce na yadda za a yi wata mas'aloli waɗanda suka shafi mukallafi, ta yadda zai kasance ya iya amfani da wannan hukunci din wurin sauke abin da ya hau kansa. Wannan abu ne wanda zai kasance a bayyane, kamar shine muka ambaci kamar abin da ya shafi sallah, zakka, azumi da sauransu. Amma idan muka dawo ga abin da ya shafi usulul amaliya, cewar su gabaki ɗayan su sun kasance wa'yansu abubuwa ne guda huɗu wanda ake amfani da su, ko kuma wa'yansu ka'idoji ko matsaloli ne guda huɗu wanda ake amfani da su gurin istinbatul hukumin shar'i, fitar da hukunci na shari'a akan wata mas'ala idan ya kasance ba a same ta a cikin marhala ta wadda ta samanta ba, wadda ita ce adullatul muhraza, wanda ita ce idan ya kasance ba a mataki na farko ba a same ta a cikin kitabu was sunna ba. Wayannan qawaid ko kuma wayannan abubuwa din guda huɗu su ne abin da ya shafi menene, su ne abin da ya shafi bara'a, wanda bara'a ɗin nan zamu zo mu yi magana akan ta.
Malam.
Wannan
To malam, kusan lokaci yana abin nan din wataƙila ko za a bari in muka dawo sai ya zama abin nan ɗinsu. To malam, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi da za mu je hutu na kankanin lokaci a cikin wannan shiri na ilimi hasken rayuwa. Da fatan kuna ilmantuwar da wannan shiri namu, kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da fatan za ku ci gaba da dakatan mu insha Allahu ta'ala. Na masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa daga hutun kankanin lokaci a cikin wannan shiri na ilimi hasken rayuwa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. To akramakumullahu, kun ɗauko mana bayanai akan abin da ya danganci adilla ash-shar'iyya, adilla muhriza da kuma usulul amali. To kuma lokaci yayi dai muka dakatar da ku ba ku samu kun ɗora mana ba, to za mu so ku ɗora mana insha Allah.
Malam Muhammad, su wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu, adillatul muhriza da usulul amaliya, su faqihi yake bi domin ya kasance yayi tahdidul mawqifil amali Yani ya tabbatar da a wannan mas'alar da mukallafi yake so ya san me hukuncinta, sai ya kasance ya fitar da hukunci din.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Wanda muka yi bayani kowanne da sunansa da ta'arifinsa a daidai ma'anarsa a taƙaice, da kuma sosai za su zo nan gaba, wanda kuma da bambanci da yake tsakaninsu, da kuma wanne ake gabatarwa, sannan kuma wanne yake biyo baya, sannan wanne ne ake samun kowace mas'ala a ciki, wanne ne kuma ya kasance wanda ba a samun kowace mas'ala a ciki, Ba da ma'anar cewar babu ita a ciki ba, a'a, da ma'anar cewar a zahiransa ba za a iya samu ba, amma idan aka yi amfani da waɗansu ƙa'idoji wanda suka tabbata daga cikin wannan dalili din, shine a kitabu was sunna, to za a iya samar da wannan hukunci din.
Akwai bayanai dai akan kowanne. Na'am. Wanne yake biyo baya, cikinsa, na'am.
Amma sai dai ita wannan qawaid din ko kuma ƙa'idoji din ba a wannan dalilin na farko adillatul muharraza suke zuwa ba, suna zuwa a cikin ɓangaren abin da ya shafi al-usulul amaliyya ne. Shine ya ce zai ba mu misalsalan su, ko kuma daman gabaki ɗayan su guda huɗu ne. Na farko akwai bara'a. Ita wannan bara'a din idan aka ji ta zaka ji cewar ta rabu gida biyu.
Wannan a kisimi na biyu suke kenan.
Na'am, a Cikin usulul amaliyya suke, wanda sai ya kasance ita gaba ɗaya waɗannan abubuwan da za mu ambata guda huɗu su suka tashi suka kawwana ko kuma suka samar da abin da ake kira da usulul amaliyya.
usulul amali.
Wanda bara'a ɗin nan muna da bara'a shar'iyya, ita ce tabbatacciya kuma wadda ta tabbata a cikin abin da ya shafi al-usulul amaliyya. Amma
Wato malam, afuwan malam, ban katse ku ba, a daidai nan zan ɗanyi wata 'yan mudakala.
Khairan.
Wataƙila masu kallon mu wasu za su dinga jin ana faɗar wasu istilahohi, wataƙila za su so kowanne za su so a yi mai bayani a kankin kansa. To la'alla dai masu kallo ko za su yi mana haƙuri, saboda wani abun aka ce sai an fito malam ya yi bayanin shi duka baki ɗaya, to zai zama shirin ya tafi akan wannan. Amma in Allah ya kai mu a hankali a hankali aka zo kan kowanne, to zai zama an fassara bayani akai.
Sosai. Kuma sannan tun kafin nan
saboda kamar wannan usulul amaliya da adilla muhriza da irin wannan bara'a din, wataƙila na san a cikin masu kallon mu maybe zai zama za a buƙaci a so to menene wannan abun, me ya fasara shi da Hausa da sauransu dai haka.
Daman tuntuni tun a zaman makin da ya gabata mun yi bayanin cewar kamar wani karatu ne ko kuma wani bahasi ne wanda ya shafi gaba ɗaya al'umma. Amma wannan kuma al'umma ɗin gabaki ɗaya kowa da mustawar buƙatar shi. Ba maki wani a matsayin cewar shi yanzu ɗalibin ilimi ne, ko kuma a matsayin cewar shi malami ne, ko kuma amma ɗalibi ɗin ko kuma malami ɗin a wannan fanni ɗin yake, wani kuma ba a fannin yake ba, ko wani abu makamancin haka. Amma dai bisa dalilai da muka gabatar a baya, kowa yana da buƙatuwa zuwa sanin wannan bahasi ɗin, domin ya shafi abin da ya shafi abin da ya hau kansa na shari'a a ɓangaren yi ko kuma abin Ya bari.
kuma a ɓangaren ya bari.
Don haka ita wannan usulul amaliya din sai ya kasance ta haɗa abubuwa guda huɗu wanda suka kawwanar da ita, suka samar da ita. Shine na farko akwai bara'a. Wannan bara'a din akwai bara'a aqliya wadda ba ita ake magana ba a nan guri din. Akwai bara'a shar'iyya. Ita wannan bara'a shar'iyya din akwai dalili wanda ya samu daga cikin kitabu was sunna da suka tabbatar da ita, wanda ake amfani da ita gurin mas'aloli din ko kuma abubuwan ƙadiyoyi din da ake so mukallafi yake so ya san hukuncinsu, amma bai samu a cikin kitabu was sunna ba, sai ya ɗauki wannan mas'ala din ko kuma wannan ƙa'ida din da ya kasance ta zo ko kuma kitabu was sunna sun tabbatar da ita, sai ya amfani da ita gurin ya kasance faqihi ya amfani da ita gurin tahdidul mawqifil amali, gurin ya kasance ya tabbatar da ko kuma ya samar da me ya hau kan mukallafi akan wannan mas'ala din. Kaga kenan. Amma ita wannan bara'a din a ina take zuwa? Tana zuwa a kismi na biyu ne na hanyar da faqihi yake bi domin samar da hukunci, wanda shi ita ce menene? Al-usul amaliyya. Na farko kenan, wanda idan muka je can za mu ga aqsam ɗinta, rabe-rabenta, shine kamar yadda muka ambata, akwai aqliya, akwai shar'iyya, ita bara'a din. Sannan kuma da yanda aka tabbatar da ita, da yanda aka zo da ita, da dalilan da suka tabbatar da ita, da kaifiyar da ake bi, hanyar ta yanda ake bi gurin a fitar da hukunci daga gare ta, da kuma yanda irin natijar da ake kaiwa na hukuncin da aka samar daga gare ta gurin aiki da makamantan irin wannan.
an yi amfani da ita da wannan ka'ida
Na biyansu shine akwai abin da ya shafi ihtiyati. Wannan ihtiyat din shine ya kasance idan ya kasance gurin yi ne sai mutum yake shakkun cewar yayi ko bai ba, akwai ihtiyati wanda yake zuwa mutum sai ya ƙara yi in ya kasance duka sharɗai sun kawwana.
Na'am, akramakumullah.
Sharɗai din shine ya kasance misali In kuma gurin bari ne, misali kafin mu zo ga sharaɗai ɗin, in kuma gurin bari ne sai yake tunanin cewar yanzu ya kamata ya yi ko kuma bai kamata ya yi ba, sai ya kasance kar ya yi din.
Bai kamata ya aikata ba. Na'am, kada ya aikata.
In yana shakkun cewar yanzu yi ne ko kuma gurin bari ne.
Misali.
In kuma gurin yi ɗin ne, sai ya kasance yana shakku a nan guri ɗin, sai aka ce ihtiyadi ya maimaita.
Na'am, in yana shakku cewa wajibinsa yanzu ya aikata ne kar ya aikata.
ko kuma ya Ahsantum. Afwan, a'a, wajibin sai ya aikata ne, sai yake tunanin cewar ya yi ko bai yi ba.
Na'am na'am
To a nan guri din sai ya kasance misali abin da ya hau kansa ihtiyadi, sai ya kasance ya ƙara yi ɗin.
Ya ƙara yi.
In kuma gurin bari ne, sai yake tunanin cewar yanzu kar ya yi ne ko kuma ya kasance ya bari ne, ko kuma ya kasance a'a ya yi wani abu wanda yake matsala cewar yanzu ya bari, to sai ya kasance ya yi matsala din abin da zai nuni da cewar yanzu ya bar wannan abin da ya kasance an hana shi. Wannan ihtiyadi kenan. Amma ya kasance bisa sharaɗai duka in sun cika shuruɗin, ya kasance misali in a cikin lokaci ne, misali in sallah ce, sannan a lokacin zai kasance ya yi wannan ihtiyadi ɗin.
Na'am, akramakum.
Amma in ya kasance gurin cewar gurin inganci ne ko kuma rashin inganci ne, ya kasance a cikin lokaci ne da makamantar irin wannan. Sannan kuma ya kasance shi ihtiyadi din kar ya kasance an yi shi a gurin da zai kasance idan aka yi alkin gabaki ɗaya zai lalace. Misali ko ƙara rukuni ko wani abu makamancin haka. Ire-iren waɗannan idan suka cika duka, an san maurid ɗin, an san gurare ɗin, sai kasance wannan ihtiyadi ɗin za a iya yin sa. Amma baya yiwuwa sai ya kasance wanda ya san shi, ya san kaifiyarsa, ya san kuma yadda za a yi aiki da shi. Wanda waye wannan? Shine faqihi. A ina yake zuwa? A cikin abin da ya shafi ilmul fiqh. Na'am, a cikin ahkam ana kawowa a wa'insu gurare din gurin fitar da hukunci. Bayan an fitar da hukunci din, sai ya kasance a ce ihtiyadi kayi abu kaza. In gurin bari ne, sai a ce ihtiyadi kar In kuma gurin yi ne, sai a ce ihtiyadi kayi.
kada kai abu.
Saboda menene? Ka samu nutsuwar cewa menene ka sauke wazifarka. Wannan yana zuwa wani juz'i nasa, yana zuwa a cikin menene abin da ya shafi ahkam. Amma umda ɗinsa yana na gabaki ɗayansa yana zuwa a cikin abin da ya shafi ilmul fiqh ne, wanda ya kasance faqihi yana amfani da shi a mustawa ta biyu, wadda ita ce usulul amaliya, gurin istinbatul hukumar shar'i. Sannan akwai abin da ya shafi takhyir da abin da ya shafi istishab, wanda ita ce ya kasance mutum ya ɗauki hala ta ƙarshe ko kuma hal da ta gabata domin ya kasance ya gina hukuncin wata mas'ala da yake ciki. Kamar idan ya kasance yana shakkun cewar yanzu shi mai tsarki ne ko kuma mai najasa ne, amma ya san hala da ta gabata, halinsa da ya gabata na cewar yanzu ya kasance a halin da ya gabata shi mai tsarki ne, sai istishabin cewar yanzu shi mai tsarki ne lokacin da ya kasance yana yin shakku da makamantan ire-iren wannan, wanda zamu zo mu dirasar aksam ɗin, rabe-raben shi istishab ɗin da ta'arifinsa da kuma yadda ake amfani
Kowanne bayani zai zo dalla-dalla dai akan shi, akramakumullah.
Da kuma yadda ake amfani da shi gurin ya kasance an yi istinbatul hukumar shar'i ta hanyar shi wannan istishab ɗin. Wa'inda wayannan abubuwa din guda huɗu su suka kawwana hanya ta biyu da faqihi yake bi gurin ya kasance ya san ya fitar da hukunci na shari'a. Duka wayannan hanyoyi biyu din ya kasance yana amfani da su shi wa shi faqihi a ina? A cikin ilmul fiqh, gurin ya samar da hukuncin wata mas'ala wanda ya kasance mutane suna da buƙatuwar sani domin ya kasance sun sauke wazifar da ta kansu.
Ta hau kansu,
Gurin menene? Gurin aiki ne ko kuma gurin hani ne.
Na'am, akramakumullah.
Amma wa'annan hukunce-hukunce ɗin ko kuma wa'annan ayyuka ɗin da na istinbati, na fitar da hukunce-hukunce wanda faqihi yake aiki da su ko kuma yake yin su a cikin ilimi na fiqhu, suna da yawa, kuma sannan suna da anwa ne mabambanta. Amma sai ya kasance akwai inda suka yi tarayya. Wa'annan ina suka yi tarayya? A cikin wata ƙa'ida wadda ake kiranta da menene? Al'anasur al-musharika. Al'anasur, abin da ake nufi da anasur, ai wata ƙa'ida musharika wadda ya kasance misali an yi tarayya, duka wa'annan ƙawa'id din sun yi tarayya a cikinta.
A cikin wannan ka'ida.
Na'am, a cikin wannan ka'ida din. Sai ya kasance faqihi yana da buƙatuwar sanin wannan ka'ida din domin me? Ta taimaka masa Gurin yin amfani da ita domin fitar da hukunce-hukunce na shari'a, domin mukallafi ya amfani da wannan hukunce-hukuncen gurin sauke abin da ya hau kansa na umarni da hani.
Mm. Na shari'a. Mm. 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 Na'am akramakumullah.
To sai aka ce yanzu ita wannan ƙawa'ida ɗin ko kuma wannan ƙawa'id ɗin wanda ake kira da anasural mushtaraka, ƙa'idoji wanda suka yi ishtiraki, suka yi tarayya, ya kamata a samar musu da wani ilimi wanda zai kasance shi ma faƙihi yana komawa ga wannan ilimi ɗin domin ya yi dirasar wannan ƙa'idoji ɗin gurin lokacin da yake so ya istinbatul hukumar shar'i, sai ya ɗauke su ka wasila ya amfani da su.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Kamar lokacin da ya kasance mukallafai sun kasance sun kasa gane meye hukuncin mas'aloli na shari'a wanda suka hau kansu, domin ya kasance sun yi amfani da su waɗannan hukunce-hukunce ɗin gurin sauke abin da ya hau kansu na shari'a.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai aka ce a samar da wani ilimi, shine ilimin fiqh, domin ya kasance faqihi shi kuma yana amfani da wannan ilimi ɗin gurin fitar da hukunci ɗin.
Na'am.
To yanzu shi ma faqihi ɗin yana da buƙatuwar waɗansu ƙa'idoji waɗanda ya kasance dukkanin waɗannan
Mm. Mm.
wasa'il ɗin da yake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i sun yi tarayya a cikin wannan ƙa'idoji ɗin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To yana da buƙatuwar samar da wani ilimi wanda zai ko na'am,
Na'am. Mm. Wasu kayan aiki kenan malam wanda za su taimaka mai wajen fitar da wannan hukuncin.
ahsantum, yana buƙatuwar wani ilimi wanda zai taimaka masa domin ya kasance ya iya amfani da shi gurin istinbatul hukumar shar'i ɗin nan, gurin fitar ko kuma istikhraj, shine tsamo fitar da waɗansu hukunce-hukunce daga masdarori na shari'a.
Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Mm. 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 Na shari'a. Na'am.
Su ne abin da ya shafi kitabu wa sunna a abin da ya shafi marhala ta farko, sai al'adullatul muhraza da usulul amaliya, su ne waɗansu ƙa'idoji wanda zai amfani da su waɗanda suka tabbatu a cikin kitabu wa sunna domin fitar da hukunce-hukunce na shari'a.
Mm. Mm. Na'am. Da usulul amali. Na'am. Mm. Mm. Hukunce na shari'a. Na'am.
Wannan buƙatuwar ta usuli, afwan, ta faqihi a cikin ilmul fiqh, sai ya sa aka samar da wani ilimi wanda ake kiransa da menene?
Mm. Na'am akramakumullah.
Ilmul usul, wanda shine zai rinka taimakawa ilmul fiqh ko kuma faqihi domin ya kasance ya yi istinbat al-hukm shar'i a cikin tare da amfani da wa'annan ka'idoji din da aka kira su da al-anasur al-mushtaraka a cikin ilmul fiqh, a cikin ilmul usul.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Domin me? Domin ya kasance ya yi dirasar su, shi wa shi faqihi kenan.
Mhm. Na'am.
Sannan an yi tahdid ɗinsu, an ƙayyade su, an keɓance su, an shakhasa su, an ayyana su wannan ƙa'idoji ɗin.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Sannan kuma an hayya su, an shirya su ta yadda zai kasance an shirya wa faƙihi da kuma ilmul fiqh wannan ƙa'idoji ɗin, wanda zai kasance ilmul usul yana koyar da shi duka, zai samu wannan dirasa ɗin tasu da tahdid ɗin nasu da hayya'awar tasu a cikin menene?
Mm. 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 Na'am.
A cikin ilmul usul, ta yadda zai kasance kawai duk lokacin da mukallafi, shine sauran mutane kenan, suka yi wa faƙihi wata tambaya a cikin ilmul fiqh cewar menene hukuncin abu kaza, to shi kuma faƙihi zai dawo ga wannan ilimi ɗin na usul wanda aka hayya masa, sai ya duba wa'annan ƙawa'id ɗin wa'anda ya kasance sun tattaru a cikin wanda aka kira su da anasural mushtaraka, sai ya yi amfani da su gurin komawa ga masadar na shari'a domin ya fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin.
Mm. Na'am, na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
Wanda idan ya fitar da su sai ya kasance ya danƙawa ko kuma ya mai da su ga wannan mukallafi ɗin wanda ya kasance hukunce-hukunce ba su kasance masa a bayyane ba.
Mm. Mm. Wanda na'am nauyin shari'a ya hau kansa.
Na'am, sai ya kasance ya ɗauka shi kuma ya koye su, ya yi amfani da su gurin sauke wazifar da ta hau kansa wadda Allah ya ɗora masa bayan ya yi imani da Allah, ya yi imani da shari'a, ya yi imani da addini, sai ya kasance ya yi aiki da wannan gurin sauke wannan wazifa ɗin, gurin yi ya yi, gurin bari ya bari.
Mm. Mm. Nauyin da ya hau kansa. Na'am. Mm. Na'am.
Wa'annan su ne marahil guda uku wanda muka yi bayanin su a farko da bambancin da yake tsakanin su, wanda natija za mu kai gare ta a nan guri ɗin, Malam Muhammad Faham, da yawa wa'yansu kasu yi tunanin cewar wannan bahasi ɗin misali ya danganci wa'yansu mutane ne wanda za a iya kiransu ɗaliban a ilimi ko kuma ɗaliban addini da wani ta'abiri ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Eh. Mm. Mm. Ilimi, na'am, na'am. Na'am. Lallai malam ni kaina ina da kaman magana akan wannan, sai in ce to wannan bahasin da muke la'alla zai yi nauyi wa kowa da kowa, zai fi ma'ana ɗaliban ilimi za su fi fuskantar shi har yadda ya kamata.
Na'am, ɗaliban ilimi da malaman ilimi za su fi fuskantar sa, amma buƙatuwa
Na'am akramakumullah. Gaskiya ne. Mhm.
Ya shafi kowa da kowa. Na'am, buƙatuwar za ta iya kasancewa bai keɓanci ɗaliban ilimi ba.
Na'am. Bai keɓanci ɗaliban ilimi ba. Na'am.
Buƙatuwar za ta iya kasancewa a gurin malamin ilimi ta fi yawa akan ɗalibin ilimi.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
A gurin ɗalibin ilimi ta fi yawa akan wanda ya kasance ba ɗalibin ilimi ba.
Mm. Gaskiya ne, kuma wanda zai fi saurin fahimta ma wataƙila ya iya yiwa malami na ilimi ko kuma ɗalibin ilimi zai fi saurin fahimta.
Ahsantum, ɗalibin ilimi. Sannan kuma ita wannan buƙatuwa ɗin za ta iya kasancewa a gurin malamin ilimi ko kuma ɗalibin ilimi wanda yake fanninsa ne fiqh da usul, zai iya kasancewa buƙatuwarsa ta fi yawa akan wanda ya kasance ɗalibin ilimi ne ko kuma malamin ilimi ne amma ba a wannan fanni ɗin ba.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Ba a wannan fagen yake ba, na'am.
Misali yana fanni na thaqafa, misali yana fanni na tarikh, misali yana fanni na hadith ko ulumul hadith ko na makamancin haka.
Mhm. Yau gaskiya ne malam. Mm.
Yana da buƙatuwa zuwa wannan ilimi ɗin, kamar yadda ma wanda ba ɗalibin ilimi ba bisura amma yake da buƙatuwa ko kuma ba malamin ilimi ba, amma zai kasance buƙatuwarsa za ta kasance aƙal, ta kasance ta fi ƙaranci akan wanda ya kasance shi a wannan fanni ɗin yake.
Mm. Mm. Na'am, na'am. Na'am akramakumullah. Mm, mm. Na'am, na'am, na'am. Na'am akramakumullah.
Amma me hikimar ya kasance an bayyana cewar kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa ga wannan?
Mm. Na'am malam.
Hikima ɗin ita ce ga wanda ya kasance ba ɗalibin ilimi ba ne gabaki ɗaya, yana da kyau ya san cewar idan mas'ala, ya san cewar tun farko akwai wani abu da ya hau kansa, kamar yadda muka yi bayani a baya.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Bayan ya yi imani da Allah da addini da shari'a ta fiyayyen halitta, akwai wani abu da ya hau kansa na menene, na umarni da hani, wanda ya kasance wajibi ne ya matsala ya aikata a cikin abin da ya shafi menene, ma'amalolinsa da ibadojinsa, wanda kuma wannan buƙatuwar tasa yana da buƙatuwar ya san me ya hau kan nasa, ya za a ya san abin da ya hau kan nasa, a gurin wa zai sani, kuma sannan ya za a ya san wannan wanda ya kasance a gurinsa zai sani, wanda muka yi bayani duka a baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma in ya san shi, shine mujtahidi kenan ko faqihi, ya za a ya kasance ya iya karɓa daga gurinsa, wata hanya ce shari'a ta tanada masa domin ya karɓa daga gurinsa.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Idan ya san wa'annan, hikimar ya san wannan bahasi din shine cewar idan ya ba shi hukunci na abu kaza, yana da haƙƙi ya tambaye shi ya ji cewar ya aka ya kai ga natija gurin bashi wannan hukunci din, me yasa ya ce masa hukuncin abu kaza kaza ne,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ma'ana menene dalilinsa?
menene dalilinsa, ta yadda zai kasance wannan zai bashi yaƙini da tabbaci da itmi'inanin cewar yanzu wannan hukuncin da ya bani a mahallin sa yake, kuma in na ɗauka na yi amfani da shi na sauke wazifa da ta hau kaina, zai samu nutsuwa.
Na'am. Mm. Mhm. Mm. Zai samu nutsuwa, zai gamsu. Na'am.
Ba kawai saboda ya kasance ko dan yana ƙaddasa malami, ko kuma ganin cewar a'a wannan malami din ya shahara, ko kuma ganin cewar ba maki ma shuhurar da yi shahara ya yi a wani fanni ba a irin wannan fanni din da istinbat al-hukumar shar'i ba, na fitar da hukunci na shari'a, na hukunci na shari'a, ahsantum, ya shahara ba a matsayinsa na malami, wanda kuma wannan a mahallin sa yake, kuma a girmama shi, a kaddasa shi, a bashi girmansa a wannan fanni din, amma wannan ba fanni ɗinsa ba ne.
Mm. Gaskiya ne. Mhm. Na'am. Na'am. Maybe ba a fiƙihu ba ne ba ma misali ya shahara. Ya shahara dai da wani abu daban misali. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
Wannan na farko kenan.
Mhm.
Ko kuma ya kasance a'a kawai ya gani ana yi, ko kuma abin da ya shahara da sauransu.
Na'am.
A'a, ya kasance ya san wannan ulum din ko da da sani ne na gama gari, ta yadda zai kasance ya san yanzu idan na tambayi malamina ko kuma na tambayi wanda ya ce min hukuncin abu kaza kaza ne, idan ya kasance ahalin abin ne, misali ya san ilimi din, ya san fanni din, ya iya sanin yadda zai istinbatul hukumin shar'i din, zai ce masa na yi amfani ne da wata ɗaya daga cikin hanyoyin da faƙihi yake bi gurin istinbatul hukumar shar'i, gurin fitar da hukunci na shari'a, ko dai adillatul muhraza ko kuma usulul amaliya.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Hukumar shari'a, na'am. Mm. Na'am. Ko kuma usul amali, na'am.
A cikin adillatul muhraza din zai masa bayanin cewar a cikin kitab ga inda ya zo, ko kuma a cikin ruwaya ga inda ya zo, ko kuma a'a ya zo a cikin kitab ne zahirinsa da kaifiya ɗinsa da furu ɗinsa da makamantar irin wannan, ko kuma a'a kulliya ce ta zo a cikin kitab amma tafasil ta zo a cikin menene, abin da ya shafi ruwayoyi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Da haka sai na wadatu da menene adillatul muhraza.
Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
A'a, ko kuma a'a ban iya samu ba wannan hukunci din, na ce maka kaza ne ka yi ko kuma kar ka yi, amma ban iya samun sa a cikin abin da ya shafi adillatul muhraza ba, na same shi abin da ya shafi a cikin usulul amaliya ne, bisa menene riko da wata ka'ida wadda ɗaya daga cikin su shine wannan guda huɗu da muka ambata, riko da ita wadda ta tabbata a cikin ko kuma ta zo ko kuma alkur'ani ko kitabu wa sunna suka tabbatar da ita, na cewar idan aka samu mas'ala, ina mas'ala ta kaza, ana iya amfani da wannan ka'ida din gurin menene istinbatul hukumar shar'i, ahsantum, ko kuma a yi menene.
Mm. Na'am. Usulul amaliya ne, na'am. Mhm. Na'am, na'am. Mm. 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 Usul, na'am. Mm. Mm. Iri kaza haka, na'am. Mm. Mm. Domin a samu mafita, na'am. Na'am.
Ne tahdidul mawqif al-amali, a ce ga hukuncin wannan mas'ala din domin a bawa mukallafi ya kasance ya aikata ta.
Na'am.
Da wannan sura din za mu ce kowa da kowa yana da buƙatuwa zuwa wannan bahasi din, ko ba komai.
Na'am akramakumullah. Mm. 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 Gaskiya ne. Kuma malam, abu mai muhimmanci da kuka ambata cewa kaga wannan zai taimaka misali wajen shi mukallafi wanda nauyin shari'a ya hau kan shi, zai zama yana da yaƙini, yana da nutsuwa akan duk wani abin da zai yi, ko kuma idan ma an gaya mai wani misali wani hukunci ko an ce mai je ka yi kaza, zai saka shi a ma'auni na shari'a a cikin waɗannan ma'aunan, ya ga cewa ya dace ko bai dace ba, ta yadda zai zama wani ba zai iya masa wasa da za a iya ce ibadarsa ba ko da addininsa ba ko wani abu mai kama da haka ba.
Ahsantu, itmi'inani. Ahsantu, hukunci. Ahsantum, ibadarsa ba, ba zai masa wasa da addininsa ko shari'arsa ba, ko ya masa wasa da menene da imaninsa ba.
Gaskiya ne.
Wanda duk wanda ya kasance ya san zai ba da hukunci, a tambaye shi a ce menene dalili.
Gaskiya ne. Mm. Mm, mm. Me dalilin ka dogara da shi?
Na'am, sannan kuma ya ji cewar in an ji dalili din, za a auna wannan dalili din akan ma'ayir, akan ma'aunai na shari'a wadda za su tabbatar da ingancin wannan dalili din, to zai kasance ya yi taka tsantsan gurin isdar, gurin fitar da hukunce-hukunce.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Hukunce hukunce gaskiya ne malam.
Sannan kuma shi mukallafi zai kasance yana abinsa menene bisa yaƙini da itmi'inani da nutsuwa akan cewar abin da aka bashi na hukunci zai kasance daidai ne, kuma ya sauke, ya yi aiki da shi gurin ya kasance ya sauke wazifarsa, ta yadda zai samu itmi'inani da nutsuwar ya sauke wazifarsa har a gurin Allah.
Mm. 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 Kuma zai samu uzuri ma har a wajen Allah kaga kenan. Na'am.
Sannan kuma zai kasance al'ummar mu za ta kasance ala basiratin, ta yadda zai kasance ba kowa zai zo ya rinka mata wasa da menene addininta ba, ya mata wasa da imaninta ba, ya mata wasa da shari'arta ba, ya mata wasa da hankalinta ba, ya mata wasa da mutuncinta ba, ta yadda zai kasance duk yadda mutum ya ebo waɗansu mas'aloli ɗinsa ya san inda zai kai a bashi ingantacciyar mafita domin ya kasance ya sauke wazifarsa.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne lafa. Mm. Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ba kowa sai ya kasance ya yi amfani da damar da yake da ita gurin ya taƙaito akan wani abu da ya kasance ya yi masa daɗi na nassi ko kuma na wata ƙa'ida ko kuma na
Gaskiya ne akramakumullah. Mm. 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 Ko wani ma ya yi ƙoƙari ma misali ya yi wata kwaskwarima akan wani abu wanda yake ba dalili ba.
wani sharaɗi ko kuma wani ƙaidi. Na'am, kawai ya rinka fitar da hukunci yana tura al'umma, yana tura wa al'umma.
Mm. Mm. Daidai da son zuciyar shi misali, ko daidai da abin da yake maslahar shi ko wani abu mai kaza.
Na'am, daidai ko da san zuciyarsa ko kuma daidai da mazhabarsa ko maslaharsa ko kuma abin da ya kasance ya taso ya gani ana yi, ko kuma ya ga wani sun gina akai ya kasance yana tafiya akan wannan manhaji din nasu, sai ya kasance yana fitar da hukunci daidai da wannan, yana ba wa al'umma, su kuma al'umma suna yi.
Mm. Wannan manhajin. Na'am. Mm. Mm.
Amma idan ya kasance ya san al'umma a kansu a waye yake, sun san wani abu na daga abin da ya shafi imaninsu da addininsu da shari'arsu, wanda ya san idan suka koma masa suka tambaye shi ba abu ne mai abin mamaki ba su tambaye shi su ce menene dalilin da ka dogara a kansa gurin ba mu wannan hukunci din ba, to a nan guri din zai kasance ya yi taka tsantsan.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mai sauƙi ba. Na'am. Kuma ba mai sauƙi ba ne. Na'am. Na'am.
Idan ya kasance ya kai wannan mustawa din ya iya fitar da hukunci kenan.
Mm. Mm.
Amma idan ya kasance bai kai mustawa ya fitar da hukunci ba, ko kuma a'a malami ne amma ba a wannan fanni din ba, fanni na fiqh da usul ba, to a nan guri din kamar yadda muka ambata a baya, dukkan in ya kasance yana so ya fitar da hukunci ko an tambaye shi hukuncin abu kaza, zai iya cewa hukunci kaza kaza ne, amma bina'an bisa gini akan wata fatawa ta wani malami.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am.
Malami a nan guri din da ma'anan mujtahidi ko kuma wani faqihi da ya fitar da wannan hukunci din.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah.
Kaga kenan a nan guri din shi yana da dalili. In aka ce meye dalilin ka a nan guri din, tunda ba ahsantum, tunda ba fannin sa ba ne, idan ya kasance malami ne kenan, ba maki malami ne a wani fanni din daban, kuma dole a kaddara shi a girmama shi a wannan fanni din.
Mm. Akwai abin da ya jingina da shi. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Amma a wannan fanni din da ba fannin sa ba, sai ya kasance ya yi aiki daidai da yanda ya kasance ahalin wannan fanni din, bi ma'ana malaman wannan fanni din sun kai ga natija akan wannan hukunci din wannan matsala din.
Gaskiya ne malam. Mm. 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 Masana na wannan fannin.
Ahsantum, sai ya kasance ya hakaito abin da ya kasance malamai sun ambata.
Na'am.
Dan haka in aka tambaye shi me dalili, zai kasance nan ba sai ya ce nan ba fanni na ba ne, amma ga abin da malamai suka ce a wannan fanni din.
Mm. Mm. Na'am.
Malamai din ma sai ya ambaci Malamin da ya ambaci wannan, sawa'un ya ji daga gare shi ne ko kuma wani ya hakaito masa wanda ya kasance adali ne kamar yadda muka ambata a baya, ko kuma a'a ya ɗauki littafinsa ne ya kasance ya yi amfani da shi gurin karantawa domin ya fahimci matsala ɗin, sai ya gaya wanda ya kasance ya tambaye shi.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. To akramakumullah, in kun je kan gaba insha Allah.
Wayannan afwan, wannan su ne hikima guda biyu wanda ya kasance kowa da kowa da dukkanin mustawar mutane suna da buƙatuwa zuwa ga wannan bahasi ɗin.
Na'am akramakumullah. Mutane na'am. Mm.
Shi mukallafi wanda ya kasance ba fanninsa ba ne ko kuma ba ahalin ilimi ba ne, ba ɗalibi ba ne ko kuma malamin ilimi ba ne, zai kasance ya kasance bisa yaƙini da inanin duk hukuncin da aka bashi zai iya tambaye ji cewar a wani dalili aka dogara.
Gaskiya ne akramakumullah. Mm. Mm. A wane dalili ne? Na'am.
Shi kuma wanda ya kasance yana fitar da hukunci ɗin zai kasance idan fanninsa ne nan guri ɗin a nan ya kasance ya ƙware, sai ya kasance yana amfani da waɗannan hanyoyi ɗin gurin fitar da hukunci.
Mm. Mm.
In kuma ya kasance malami ne amma ba a wannan fanni ɗin yake ba, sai ya rinka komawa ga malaman wannan fanni ɗin domin idan an tambaye shi ko kuma shi zai aikata sai ce ga abin da suka ce, ta inda an tambaye shi zai ce malam wani ya ce kaza.
Na'am. Mm. Mm. Ma ce kaza, na'am.
Amma in fannin ka ne sai ka ce bisa dalili kaza na kai ga wannan natijar ta hukuncin wannan matsala ɗin shine kaza.
Mm. Kaza, na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
Wannan shine a taƙaice a daidai wannan gaba ɗin, Malam Muhammad.
To malam akramakumullah. To malam, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya sa a mizani.
Afwan.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi da za mu ƙara tafiya hutu, mu ɗan huta kaɗan. Idan muka dawo kuma zai zama lokaci ne wanda za ku iya ba da gudunmawa a cikin wannan shiri ta fuskacin yin kira domin ku yi tambaya ko tsokaci ko kuma turo da saƙo a cikin wato lambar da aka saba ana turowa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na ilimi hasken rayuwa, inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. To kuma lokaci ne kamar yadda sanarwa ta gabata da za ku iya kira domin ya zama kun yi tambaya ko tsokaci a cikin wannan shiri ko kuma turo da saƙo a cikin lambar da aka ba da da za a iya turo da saƙo. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullahu, kafin mu samu kira ina ganin muna iya muwasala a cikin batun da kuka ɗauko.
To Malam Muhammad, zuwa nan kafin mu je hutun rabin lokaci za mu iya cewa mun kai wata gaba wadda za mu iya cewa yanzu zuwa nan guri ɗin malam ya gama muƙaddima, zai fara shiga cikin bahasi ɗin.
Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am, na'am malam. Mhm. Na'am.
Shine cewar ai mun yi bayanin cewar ya ambaci cewar akwai waɗansu ƙa'idoji da faƙihi yake son ya ringa amfani da su ko yake buƙatuwar amfani da su a cikin ilmul fiqh gurin ya samar wa kowace mas'ala hukunci wanda zai kasance ya ba wa mukallafi mutane kenan sun yi amfani, na'am, sun yi amfani da wannan hukunci ɗin a hasantum gurin ya kasance sun aikata ko kuma sun ƙi inda aka hana sun bari.
Mm. Na'am. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mm, mm, mm. An warware wannan damuwar da take a wajen wanda shari'a ta hau kansa. Na'am, na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
Wanda wannan ƙa'idoji ɗin su ne suke kira, suka ce musu, suka ambace su da suna al'anasur al-mushtaraka, wadda ake shi faƙihi yake sanin su a cikin ilimi na usulu, wanda shi ilimi na usuli ya na'am.
Mm. Na'am akramakumullah. To malam muna da kira, afwan. Za mu ɗan katse ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wanda yake kan layi ba mu sani ba suna jin mu? Mu dai daga nan ba mu fara jin ku ba tukun. Na'am. Salamu alaikum. To na'am, to zahiri wannan mun rasa su akan layi, wataƙila sai dai su sake yin ƙoƙarin kira insha Allah. To akramakumullah, muna iya ɗora.
Sai ya kasance Malam Muhammad ya yi amfani da su shi faƙihi gurin ya kasance ya iya fitar da hukunce-hukunce na shari'a, wanda muka ce a cikin ilmul usul zai san wa'annan anasurul mushtaraka din.
Na'am akramakumullah. Na'am malam.
Ta yaya?
Mhm.
Ta yadda zai kasance ya koye su a nan kuma ya san hudud ɗinsu, ya san misali an keɓance su, ya san adadin su, sannan kuma ya san me an hayya masa su, an shirya masa su a cikin ilimi na usul, domin shi faqihi a cikin ilmul fiqh ya yi amfani da su gurin fitar da hukunce daga masdari ko kuma masadar na shari'a.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mm. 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 Na'am akramakumullah.
Wanda abinda malam zai gaba ta gaba da zai ambata mana shine mu san shi ilmul usul ɗin nan wanda ya kasance a nan ne Faƙihi yake amfani da wannan anasural mushtaraka ɗin gurin fitar da hukunce-hukunce.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Na'am.
Sannan kuma mu san menene ita anasural mushtaraka ɗin ta hanyar yadda ya kasance ya tanada mana, ya ba mu wani namuzaj, ya ba mu wani misali ɗan taƙaitacce ta yadda za mu fahimci yadda ake fitar da hukunci, wanda wannan misalin da zai ba mu misali ɗin wanda za mu ambata.
Na'am. To malam, akwai layi akan layi.
Na'am.
Salamu alaikum. To wannan ma dai kamar mun rasa shi. Da fatan za a kula da cewa in matsalar daga nan ne a gyara, in kuma daga can ne to da fatan masu kira za su lura da kiransu sosai yadda ya kamata. To akramakumullahu.
Ta yadda zai kasance za mu fahimta da mu da sauran al'umma da malamai, bi ma'ana da ɗaliban ilimi da sauran mutane, za a fahimci cewar ashe fitar da hukunci ta yadda zai kasance an samar da hukuncin wata mas'ala, ta yadda zai kasance wanda ya yi tambaya ɗin ya san meye ya hau kansa yanzu, ya za a yi kuma ya sauke abin da ya hau kansa, wani abu ne wanda yake da buƙatar a koma ga ahalin wannan al'amari ɗin domin ya kasance sun iya fitar da ingantaccen hukunci wanda ya shafi menene wata mas'ala.
Na'am, akramakumullah. Na'am. Gaskiya ne, akramakumullah.
Ba kawai wani aiki ne wanda zai iya kasancewa kowa da kowa zai iya yi ba, bal ma ya kasance ko da ba ɗalibin ilimi ko malamin ilimi ba zai iya yi, wanda ba zai kasance za a kai ga natija da za ta kasance ba a mahallinta ba, ko kuma a'a ɗalibin ilimi ne ko kuma malamin ilimi ne amma ba a wannan fannin ya ƙware ba ko kuma ya koya ba, ta yadda zai kasance natijar da za a kai gare ta wanda za a ba wa sauran mutane zai ga za ta kasance ba a mahallinta take ba, ta yadda ya kasance idan mutane suka yi amfani da wannan natija din, bi ma'ana wannan hukunci din, sai kasance ba su iya sauke abin da Allah ya ɗora musu na takalifi ba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Ya ƙware ba. Na'am. Na'am. Ya ɗora musu ba. Na'am. Na'am. Wato kenan malam, kaga ko da shi faƙihi ɗin dole sai ya zama an koma wanda yake ahalin fiƙihu ɗin sosai, ba wai kowanne ba, tunda ba abu ba ne mai sauƙi ba.
Wanda na'am, na'am, ba kowane malami ba. Na'am, jayyid.
To afwan malam, akwai kira akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanku da wannan lokaci, kuna tare da gidan TV Alwilaya Hausa.
Na'am Malam Ahmad, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
Na'am Alhaji Abu, barkanku da wannan lokaci, da fatan kun yini lafiya.
Na'am. Da farko ina gaishe ka kuma ina gaida Sheikh Abdulrahman.
Na'am, akramakumullahu yana amsa, mu ma muna amsa da kyau.
To malam, sannan kuma na amsa.
Na'am. Da fatan Allah saka mana da alheri.
To amin ya rabbi. Na'am.
Al'ummar garin Talata Mafara muna da al'ummar duniya yayin abin da ya faru a jamhuriya ta musulunci.
Na'am.
Na'am. Na'am malam, kuna gida?
Muna jin ku Alhaji, muna jin ku. Na'am.
Hello?
Sai dai muna jin ku, sautin ku ne kamar ya ɗan yi ƙasa kaɗan haka.
Zai ce wallahi.
Na'am. Alhaji Habu, muna sauraron ku, muna jin ku. To ban sani ba ko sun bar kan layin ne, amma dai mu daga nan muna ok, suna nan har yanzu. Na'am. Na'am Alhaji Habu, muna sauraron ku.
Hello?
Na'am, muna sauraron ku. Na'am. To ko za a sake kira ne idan magana ba ta zuwa?
Hello?
Na'am, muna sauraron ku Alhaji Habu.
Malam, ina da tambaya ne dangane da sharadin zaman mutumin da zai zama yana fatawa haka dangane akwai daga ciki akwai shekaru ne ko babu shekaru, ko akwai zaman akwai sharadin sai ya zama yana da sharadin aƙidar da kake shi ne tambaya ta mara ina zo da mara tashi lafiya saka da.
Na'am Alhaji Habu, to su malam suna jin tambayar da kuka yi kuma insha Allahu ta'ala za su amsa muku. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To akramakumullahu, Alhaji Habu yana tambaya akan cewa wai sharaɗi na ba da fatawa, shin akwai shekaru a ciki, sai mutum shekarun shi sun kai wani geji ne ko kuma ya abin yake?
Shi Malam Muhammad, ba da fatawa kala biyu ce. Idan ya kasance mutum Kawai zai hakaito abin da mujtahidi ya kai ga natija ne. Kamar yanzu misali, muƙaddara wannan risala ce amaliya, sai ya kasance
wanda mujtahidi ya rubuta, ya gama fitar da hukunce-hukuncen.
Faqihi ne yayi istinbatul ahkam na hukunce-hukunce, ahkamun shar'iyya.
In sa ta'abir za a iya cewa ya gama wahala ya fitar da wannan duka
natija din. Yanzu wannan sunan shi a hukunce-hukunce. To a wannan wajen hakaitowa din ba dole sai ya kasance akwai wasu shekaru ba. Na'am, zai kasance idan aka sami itmi inani, ya kasance wanda zai hakaito din ya kasance adali ne, kuma an sami itmi inani, Zai kuma wayansu ma sun tafi akan cewa ba dole sai adali ba, ya kasance inda za a sami thiqa da abin da ya hakaito din ya faɗa din, ya ce wani ya ce kaza, hukuncin mas'ala kaza shine kaza, gurin yi ga yanda za a yi, in kuma gurin bari ne ga yanda za a bari.
zai iya isar da saƙon.
To in idda wannan a wannan mustawa din ne, Na'am, daman shi hakaitowa
tare da cewa ba shine ya fitar da hukuncin. ya nakaltowa yake yi ga abin da mujtahidi ya faɗa.
Na'am, to a nan guri din babu buƙatar shekaru, bayan inda aka kai ga wannan ana da yaƙini, ana da itmi inani, ana da thiqa da ƙaul ɗinsa, za a samu nutsuwa da faɗinsa, to babu matsala. Amma idan ya kasance a'a yanzu shi zai yi istinbati ne, ya fitar da hukuncin abin da aka tambaye shi, matsalar da aka tambaye shi, to shine a zaman makin da muka ambata a baya sai ya cika sharuɗoɗi guda 9.
na'am, akramakumullah, Na'am, sharuɗɗuka guda 9.
Sharuɗa guda 9.
Na'am, to malam akwai wani kira an katse mana da Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan mun rasa shi akan layi malam. Na'am.
Bayan ya cika
sharuɗa guda 9.
Bayan ya cika wannan sharuɗa guda 9 ɗin, sannan kuma ya kasance ya san wannan fanni ɗin.
Na'am.
Sannan bayan ya san wannan fanni ɗin ya aikata, ya marasa, bi ma'ana maza ya yi aiki a wannan fanni ɗin. Sannan kuma ya kai ga natija da ta kasance natija mai kyau, natija in sa ta'abir ijabiyya.
To malam wannan ya dawo akan layi. Salamu alaikum.
A'a, wallahi.
To wannan mun rasa shi. Na'am.
To sai ya kasance yanzu ya karɓi sunan menene mujtahidi ko faqihi, sai ya kasance ya iya fitar da menene fatawoyin da za a iya karɓa, ko kuma aka yi masa mas'ala ko kuma aka yi masa tambaya akai, zai iya kasance in ya ba da amsa za a iya karɓa wannan amsa din a yi amfani da ita.
Na'am, kenan malam za a iya cewa wannan sharuɗan guda 9 akwai shekaru din, batun shekaru a cikin su.
Sai ya kai ya kasance shekaru a nan guri din, shekaru in aka ambaci shekara a fanni na shari'a a fiƙihance shine kasance ya kai sun ya kai shekaru na balaga.
Na'am.
Bi ma'ana ma za ya kasance in namiji ne ya kai shekara 15 a shekaru kenan, ko kuma ya kasance ɗaya daga cikin alamomi, ko kuma ya kasance kamar in sahar ta'abir afwan, kamar mani ya fito masa, ya iya fitar da mani sawan a farke ne, na'am, a farke ne ko kuma a bacci ne, ko kuma ya kasance gashi mai kauri-kauri ko kuma mai abin nan wanda ya kasance yana da ba mai santsi wanda yake fitowa a jikin ko ɗan jinjiri ba ne haka, gashi mai kaushi, mai kaushi ya fito masa a kan menene al'aurarsa. To wannan in ɗaya daga cikin wa'annan suka bayyana masa, za a ce yanzu shi menene shi wannan ya balaga. To sai ya kasance bayan ya kasance namiji, ya kasance baligi, ya kasance imami ne ithna ashar, ya kasance mujtahidi, ya kasance adili, ya kasance da dukkanin sauran sharɗai ɗin nan guda 9. Sannan yanzu idan zai iya fitar da hukunci da unwanin istinbadi, da unwani ya istikhraj ta komawa ga masadar na shari'a, to sai a karɓi wannan hukunci din daga gare shi in ya cika dukkanin sauran sharɗan cewar a fannin sa ne kuma ya iya kuma ya marasa kuma ya kai ga natija wadda ta kasance ijabiya, sai kasance an karɓi abin da ya so daga gare shi.
Na'am, kenan malam karin bayani afwan, kenan zai iya yiwa a ce ba wai mi'yari girma ne na mutum ba ko girman karatun mutum ba ne, tunda mu kaga misali a nahiyar mu kamar yadda ake ɗauka, in dai malam ne misali, ina nufin in dai an ce wannan malami ne, to ana nufin kawai zai iya misali ya faɗa abu ya zama hujja misali.
A'a, shi
ba wannan shi mai miyari ba kenan.
Ba.
To malam muna da kira.
Na'am.
Afwan dai malam mun katse ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare? Kuna tare da gidan TV na Alwilaya Hausa. Ayya, Ban san menene matsalar ba, sau tari in aka ɗaga da an yi magana ɗaya sai ya zama ya katse.
Ya katse.
So insha Allah ta'ala da fatan masu kira ɗin za su ƙara kira insha Allah.
Malam Muhammad, shi ba gurin ba da fatawa a mazhabi na Ahlul Bait ba mujarradin cewar wane malami bane ko kuma wane ɗalibin ilimi A'a, bai wadatar ba.
Allah ya sa ba wata matsala bane. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Bai wadatar ba. Na'am.
Malami kamar yadda muka ambata a baya, malami a kowa zai iya amsar sunan malanta a fannin da ya kasance ya kware a wannan fanni din, ko kuma a'a ya kasance malami ne a fannin da za a iya istinbadi a fitar da hukunce-hukunce na waɗansu mas'aloli da ake da bukata.
Akwai kira malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna tare da Malama Amina.
Malama Amina, na'am. Tambaya ko neman ƙarin bayani, Malama Amina?
A kawai ina muku fatan alkhairi kuma ina taya mu juyayi da wannan rashi da muka yi.
To muna godewa sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya girmama lada.
Ilahi ya rabbi, na gode.
Na'am, da fatan za ku kwana lafiya, mu ma muna godiya. To wannan fatan alkhairi ne kawai suka yi, akramakumullahu.
To ahsantu Malam.
Da yake muna da kuma ta'aziyya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am akramakumullah.
Don haka Malam Muhammad, mujarradin kasancewa mutum malami ba shi yake ba shi dama a kowane fanni yake. Har a fanni na fiqh da usul wanda shi ake amfani Istinbatul hukum shari'a.
Shi ake magana din akai. Na'am.
Ba shi yake ba shi dama ya isdar ya fitar da hukunci ba. Ko da daga cikin masadar na shari'a bane.
Ba mujarradin ne yana karanta fiqhu da usul ba, ya zama yanzu ya samu dama da za a ce yanzu in ya faɗi magana ko ya bada hukunci shikenan magana ta gare.
La, Ko kuma ya kasance malami ne a wani fanni din, malami ne a wani fanni ko tarihi ko hadisi ko wani abu makamancin haka, a mahallin sa yake kuma abin a kaddara shi ne a girmama shi a wannan fanni din, ko wani musaqqaf ne ko wani abu ne daban, ko ma a wani malami ne a wani ɓangare din ba na ulumuddin ba, kamar misali abin da ya shafi ɓangaren boko ko na makamancin haka, abin a kaddara shi ne a gurin, amma idan a girmama shi. Amma idan ya kasance ana buƙatar yanzu a ji mawqifin shar'i, bi ma'ana ma ana so a ji mahangar shari'a, Hukuncin shari'a akan abin da ya shafi wannan mas'ala din, to sai an koma ga ahalin wannan ɓangare din kuma wanda suka kai wannan mustawa din, Suka cika sharaɗai.
hukuncin shari'a. suka cika sharaɗai.
Da haka idan aka ce malamin da zai ba da fatawa a istilahi na malaman hauza a ɓangaren a madarasa ta Ahlul Baiti, ana nufin mujtahidi. Da ma'anar mun ambaci wannan a baya, da ma'anar wanda ya kasance zai ya kai mustawar da zai iya ijtihadi, zai iya juhudi, daga juhudi ne, zai iya juhudi a me, a gurin istinbadi, ai fitar da hukunce-hukunce da istikhraji, fitar da hukunce-hukunce, ya fitar da me, ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a daga ina? Daga masdarorinta, ai masadar shar'iyya, daga masdarori na shari'a. To wannan shi ake kira da menene? Malami, ko kuma a kira shi mujtahidi ko faqihi, amma idan ana so a san menene hukunci na shari'a. Don haka sai ya kasance idan ya kasance a wannan ɓangare din yake kuma ya cika dukkanin shari'ai, zai iya fitar da hukunce-hukunce ta yadda idan aka tambaye shi zai faɗi bayani gamsacce, ingantacce, wanda ya dogara da shi gurin kaiwa ga natija wadda ita ce hukuncin wannan matsala din ita ce kaza.
wanda ya dogara da shi,
Amma ala taqdir idan ya kasance ba a wannan fanni din yake ba, duk da malami ne na addini ko kuma na wani fanni a cikin ulum kamar ilmul hadis da sauransu, idan yana ko kuma a'a ba ma malami bane na ma in saha ta'bir malamin addini bane, amma an tambaye shi hukunci kuma yana so ya fitar da wannan hukunci din ko ya bada wannan hukunci din, to a nan guri din tunda ba ahalin wannan ɓangare din bane, amma zai iya komawa ga natijar da malaman wannan ɓangare din suka kai gare ta, shine hukunce-hukunce din da suka iya fitarwa, sai ya kasance ya hakaito ya ɗauko ya ce ga abin da wani ya ce hukuncin kaza akan wannan matsalar da kai tambaya akan ta.
Na'am.
Da yadda in an tambaye shi zai ce shi hukuncin da ya kai gare ko kuma dalilin da ya kai gare shi shine abin da hukuncin da wane ya faɗa, bi ma'ana natijar da wane ya faɗa.
Kusan malam, kamar yadda za ka ga dai a mazhabin Ahlul Bait kusan shine yafi yawa irin wannan ɗin. Za ka ga mafi yawanci nakaltowa ne.
Nakaltowa ake.
Na'am, ko karatu da ake misali ko a can gida misali, za ka ga irin wannan risala ɗin ne za a ce to ga abin da mujtahidi ya faɗa. Wanda yake karatu yake karantarwa ba wai yana nufin shi ne daga gare shi ba ne ba, a ga abin da mujtahidi ya faɗa.
Ga abin da mujtahidi ya faɗa.
Na'am.
Dan haka su wa'annan malaman wanda suke da unwanin ko kuma suke da ake kiransu da mujtahidai ko kuma fuqaha ko kuma maraji, saboda ana komawa gare su gurin ɗaukan natijar da suka kai gare ta na hukuncin matsaloli daban-daban.
Na'am, wanda yake taƙalidi da shi. Sun koma kamar wata mashaya ne su.
A hasantum, a ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, su wa'annan za ka cewar sun yi karanci. Bayan ƙarancin da suka yi, za ka ga cewar waɗansu manya-manyan mutane ne a shekaru da ilimi, ta yadda ya kasance gabaki ɗaya za ka iya cewa mafi yawancin shekarunsu sun gudanar da wannan shekarun rayuwar tasu ne a wannan ɓangare din, domin ya kasance sun samu gwanewa da kwarancewa.
cikin Na malam, ba abu ba ne na shekara ɗaya biyu, ba magana ne ake
na shekara ɗaya ko biyu ko ka kai shekara 15 ko kana wani abu, a'a, sun gaba ɗaya shekarunsu ya fi wannan.
Ya fi nan duka.
Sun ba da shi a wannan ɓangare din ne domin ya kasance sun iya fitarwa da al'umma hukunce-hukunce na matsalolin da suke da buƙatuwa zuwa gare su, ta yadda zai kasance al'umma suna koma musu ko su ji daga gare su kai tsaye baka da baka misali, ko kuma daga su koma ga abin da suka rubuta, ko kuma a'a su koma ga waɗansu mutane waɗanda ya kasance suna naƙalto zantuttukansu, sawa'un na baka da baka ne ko kuma na rubutu ne, sai kasance ana komawa ga waɗannan mutane din sakamakon an nitsi da zancensu, sai kasance ana ji daga gare su na daga abin da waɗancan malamai din ko kuma mujtahidai din suka ambata. Don haka fakam da yawa ma za ka ga cewar waɗannan malamai din da unwanin mujtahidai ko kuma fuqaha, za ka ga cewar sakamakon al'ummar da suke koma musu suna da yawa, sannan kuma ita wannan littafi ɗin da suka rubuta hukunce-hukunce ɗin bai isa ga gurin kowa da kowa ba. Suna yin amfani da waɗansu mutane waɗanda za ka ga cewar sun ajiye su a waɗansu muhallai, sai ake kiransu da wakilansu ne su, ta yadda suna da ofisoshi ko kuma da fatar ko kuma waɗansu gidaje ko wani abu makamancin haka ake Komawa waɗannan mutane ɗin domin a ji menene fatawa da hukunci bisa ra'ayin malam wani ko kuma mujtahidi wani a bisa wannan matsala ɗin, ta yadda zai kasance mukallafi ya sani ya aikata.
inda dai ake zuwa a same su. Na shari'a. Mas'ala kaza. Ya aikata,
Wanda kuma a gurare a duniya ta mazhaba ta Ahlul Baiti, za ka ga cewar a gurare daban-daban akwai irin waɗannan gurare ɗin, akwai waɗannan malamai ɗin, sannan akwai waɗannan littattafai ɗin, sannan akwai kuma irin waɗannan mutane ɗin waɗanda suke wakiltar waɗannan malamai ɗin gurin isarwa da mutane hukuncin mas'alar da suke so su san hukuncin ta gurin aikatawa ko kuma gurin rashin aikatawa.
Rashin aikata. To a karmu
Wanda hakan yana da gayar mahimmanci al'ummar mu su san wannan, domin ya kasance sun yi amfani da shi da waɗannan hanyoyi ɗin domin su sami yaƙinin cewa duk hukuncin da aka gaya musu ya kasance sun sami yaƙini cewar menene sun yi aiki da shi gurin su sauke abin da ya hau kansu na takalifi, domin su samu nutsuwar cewar yanzu babu wani abu da ya hau kansu, abin da ya hau kansu sun sauke shi a mahallinsa da kuma kaifiya da ingancin da ya kasance shari'a ta buƙata daga gurinsu.
Na'am, to akramakumullahu, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya sa a mizani. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi da za mu dakata a cikin wannan shiri namu na ilimi hasken rayuwa, wanda muka kasance da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. A madadin sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.